Ƙaramar hukumar Kurfi da ke jihar Katsina ta raba miliyoyin nerori ga al'umma domin gudanar da shagulgulan bikin babbar sallah a cikin sauƙi. Shugaban ƙaramar hukumar, Alhaji Manir Shehu, ya bayyana haka a lokacin ƙaddamar da rabon tallafin ga waɗanda suka amfana a sakatariyar ƙaramar hukumar. Waɗanda suka amfana da karamcin sun haɗa da masu riƙe da sarautun gargajiya da malaman ƙungiyoyin addinin Islama da 'yan siyasa da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki. Kowane hakimi da ke hawan sallah daga ƙaramar hukumar zai karɓi kuɗi naira miliyan 1, inda magaddai za su karɓi naira 500,000, sai masu unguwanni za su karɓi kuɗi naira 200,000 a kowannensu. A ɓangaren malamai kuwa, malamai sama da 90 ne suka fito daga ƙungiyoyin addini. Da yake jawabi a lokacin taron, shugaban ƙaramar hukumar, Alhaji Manir Shehu, ya bayyana cewa shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar da sauran jami'an tsaro su ma suna da kaso mafi tsoka domin su san ana damawa da su. Alhaji Manir Shehu ya kuma bayyana wasu daga cikin nasarorin da ƙaramar hukumar ta samu a ƙarƙashin shugabancin sa ɓangaren tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma, da ya ƙunshi ɗaukar nauyin 'yan sintiri na JTF tare da samar musu da kayan aiki, inda ya ƙara da cewa a kowane wata ana kashe 400,000 wajen sayan man fetur ga motocinsu da baburansu domin tabbatar da tsaro a faɗin ƙaramar hukumar. Ya ƙara da cewa ƙaramar hukumar ta kuma ɗauki nauyin matasa 18 da za su rinƙa taimakawa jami'an tsaro da 'yan sintiri ta hanyar samar musu da muhimman bayanai domin kawar da aikace-aikacen 'yan bindiga a faɗin ƙaramar hukumar. Shugaban ƙaramar hukumar ya kuma yi amfani da wannan dama ta hanyar yabawa gwamna Malam Dikko Umaru Radda ta hanyar ɓullo da matakai da shirye-shiryen bunƙasa rayuwar al'ummar jihar Katsina. Alhaji Manir Shehu ya kuma yaba wa shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, Dr. Jabir Abdullahi Tsauri, akan goyon baya da haɗin kai da yake bawa ƙaramar hukumar, musamman a ɓangaren tsaro, tare da kiran ɗorewar hakan. Ya bayyana duba da matakan da ƙaramar hukumar ta ɗauka da kuma tallafi na masu ruwa da tsaki, matsalar tsaro ta ragu matakin ƙasa a ƙaramar hukumar. Alhaji Manir Shehu ya bayyana wannan karamci na ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnatinsa na ganin al'umma a ƙaramar hukumar sun dama domin shan romon dimokuraɗiyya. Ya kuma buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar ta kar su yi ƙasa a gwiwa wajen gudanar da addu'o'i ga shugabanni da kuma tabbatar da zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.